Masha Allahu, masha Allahu, kamar yadda kuka gani sama wannan image, ƙungiya ce ta Fulani, sarakunan Fulani namu na Nijar, inda suka zaka suka ba da goyon bayansu 100% zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, kuma inda suka baranta kansu da 'yan ta'adda, inda suka ce su ba su ba wa'annan 'yan ta'adda, inda suka ce dangane da jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, har suka ba shi kyautar saniya 100 da sunan cewa wannan kyauta ce da gare su, su wannan ƙungiya ta Fulani da sarakunansu. Shi yasa muka ce ma mutane 'yan uwa ko da yaushe, wannan ta'addanci da kuka gani Turawa ne suka ƙirƙiro muna shi, suka sayo muna cikin ƙasar mu ta Nijar domin su ga su raba kawunan mu, su raba mu da 'yan uwan mu duka 'yan Nijar. Shi ɗan ta'adda bai da ƙabila, ɗan ta'adda bai zakkuwa da sunan ƙabilar shi, ɗan ta'adda bai san wani ba saboda bai da wata alƙibla wadda yake cewa ga ƙabilar da yake karewa. Kina wannan Fulani, ƙungiya ta Fulani wannan, sarakunan Fulani wannan da suka zaka suka jinjina ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, suka ce sun jinjina mai ga irin ƙoƙarin da yake yi, ga irin yaƙi da ta'addanci da yake yi a cikin ƙasar Nijar. Kuma suka ce sun jinjina mai da irin ƙoƙarin da ya kawo na haɗa kan 'yan Nijar. Suka ce sun jinjina mai da irin ƙoƙarin da yake yi a cikin ƙasar Nijar domin shiga ɗan Nijar ya tashi lafiya ya kwana lafiya. Kina 'yan uwana 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya bar mu tare da 'yan uwanmu duka 'yan Nijar baki ɗaya. 'Yan uwana, mu yi addu'a ko da yaushe wa ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaukaka shi bisa ga maƙiyan shi. Allah ya kare ƙasar Nijar da duk wani mai shirin. Duk wani wanda yake so ya kama ƙasar Nijar shirin, to Allah subhanahu wata'ala in mai shiryuwa ne Allah ya shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa ne ba, to Allah ya nisar da Nijar da 'yan Nijar daga shirin shi, Allah ya aza mai shirin shi shi kaɗai da wannan shirin. Muna fata ga duk wani mutum wanda yake so ya kama Nijar tarnaki ko ya kama Nijar tashin hankali, Allah kada shi biya mai buƙatar shi kowane ne. Allah ya haɗa kanmu da 'yan uwanmu 'yan Nijar duka baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu mai albarka, ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare mu na shi. Allah ya ɗaukaka daraja tai. Allah ya ɗaukaka darajar duka ɗan Nijar. Duk inda muke 'yan Nijar diaspora ko ina, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu. 'Yan uwa, ko fartashin wannan bidiyo ya zo ko ina lugu da saƙo, domin wannan muna godiya ga irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta Fulani, sarakunan Fulanin Nijar da suka kawo goyon baya ga shugaban ƙasar Nijar, kuma suka baranta kansu suka ce ba su ba ɗan ta'adda ko da cikin ƙabila su yake, to su ba su ba shi. Wannan muna jinjina muku, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum la famille. Na farko ina roƙo gare ku don girman Allah ku yaɗa mani bidiyon ga. Ayan uwana, magana muke ta shan ruwa. Magana muke ta hidda ƙishirwa. Magana muke ta cewa babu ruwa a wannan garin. La famille, wannan bidiyo ta isa wurin mai girma mai daraja shugaba na jihar Maradi da cewa gouverneur de la région de Maradi. Excellence Monsieur le gouverneur, na san wanga labarin idan ka ji shi za ka ɗauki matakan da suka dace saboda mi kayi ɗaya, kayi biyu, kayi na uku, kuma kullum kana ciki. Na biyu shine Monsieur le ministre na hydraulique, yau an samu wa'ansu 'yan uwa wa'anda suka ce su da ruwa an yi gabas an yi yamma ne, wato akwai matsalar ruwa. Na uku shine baban kowa wanda ke zo saboda talakawa da cewa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, président de la République, chef de l'État. La famille, ku yaɗa mini bidiyon ga saboda isa wurinsu, mun san cewa da zaran ta isa za su ɗauki matakai. Excellence Monsieur le Président, wa'ansu talakawanka ba su da ruwa. Talakawanka wa'ansu daga cikinsu an samu wani ƙauye nan Kusa da Tesawa, inda suka ce gaskiya suna da tsananin rashin ruwa. Wannan abin kuma mun san cewa baka da labari, gwamna bai da labari, ministan hydraulic bai da labari, amma mi labari insha Allah ta'ala zai isa wurin ku, kuma mun san za ku ɗauki matakai. La famille, ku shurari bidiyon nan tun har ku har ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar TikTok, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata. Dan Allah, dan Annabi, dan martaba Annabi Muhammadu. Idan ka ga bidiyon nan nau, dan Allah ka tsaya ka saurare ni, ka ji abin da zan faɗa, kuma ka mani share. Ina so ya kai ga wanda zan ma bidiyon, dan manzan Allah, ina so ya kai gurinsa. Kun gane ko? Ina so wanda zan masa bidiyon, dan Annabi Muhammad, dan martaba Annabi Muhammad, ina so ya je gurinsa kenan. Ku saurari abin da zan faɗa, sai ku yi masa share, sai a tura masa. Kun gane ko? In gashi nan gurin da Allah sai da ambassador ake ce masa ko? Dan Allah, na ga yana son talakawa nan Nijar, yana son su. Dan Allah, dan Annabi, dan martaba Annabi Muhammad, wanga ma Allah, in kaga bidiyo na, ina so ka neme ni. Dan Allah, ina so wasu maganganu da kai akan halin rayuwata. Saboda me yasa na ce haka? Ni yan Nijar ce, yan Nijar ya jihar Maradi. Jihar Maradi, ina ƙauyen Tasa daga Gusun. Duk wanda ya san Tasawa, daga Tasawa, daga bakin babban likitan nan ta Tasawa, titi wanda ya haka yake bakin farantar ɗin Nijar Najeriya, ni a can nake. Garinmu babban gari ne, ya kai ya kawo. Na ɗaya, garinmu ba mu da ruwan da za mu sha, ko yau haka take, ba mu da ruwan da za mu sha. Kaf ɗin garinmu rijiya ce irin ta wadda ka sani, ta kai gaba 60, rijiyar kankarai ita ce har yau muke amfani da ita a cikin garinmu. Babu wani ruwa, fulanin mu su zo su sha, Hausa mu su zo su sha, duka ita ce muke amfani. Wuta ba ma maganar ta ake ba, ba a samu ruwa an samu wuta ba. Likita, idan mutum zai mutu a halin yanzu, baka da kuɗin mashin, tafiya ta fi kilo 30 da wani abu, sai dai ka ɗauki matarka ko ɗanka ka tafi da su a haka. Ba mu da. A darajar wannan mulki na wannan gwamnati mai alfarma mai albarka, kowa yana fitowa ya faɗi buƙatunsa a jiharsa. To ni a jihar mu, tsakanina da Allah, tsakanina da Annabi Muhammad, in dai a cikin garinmu sai wani babba ko wani ma'aikaci ya fito ya yi magana ya ce ga damuwarsa, ya tafi ya kai kukanmu gurin manya, an huce mana takaici, har abada sai dai kishirwa ta kashe mu ko kuma a yi ta mutuwa da malati, ba za a mana ba. Saboda duk wanda ya samu aiki, ana samun manya suna samun aiki a cikin garin, wani ya samu wani babban menene, ka samu wani mayar ko mayar sauransu, ka je ka roƙo abin ka kawo garin ku ya ci gaba. Gani kake in kayi kaya asara, sai dai in ka nemo abin daga kai sai yan uwanka sai iyayenka, kawai haka ne ake. To ni ba ma'aikaci a gidanmu, uwata talaka ce, ubana talaka ce, bam na gaba na baya, nema ne muke yi mu ci mu sha, haka ne. Amma yadda kowa yake zawa a cikin wannan gwamnati mai alfarma ya nemi bukatunsa a biya masa, ni na ɗauki alkawari. Akwai mutanen da naga a cikin kafan nan ta sada zumunta suna faɗa a ɗauka, kuma ana sauraron su in suna faɗa. To na kama kai musu kuka na, muna magana da su, ina fitowa ina faɗa social media. A cikin abin nan uku, in ba mu samu ba uku ma gaba ki ɗaya mu samu biyu. Na ɗaya, maganar ruwa, ba mu da shi a yau a cikin garinmu. Cikin garinmu, na rantsa da hasken Annabi Muhammad da Alkur'ani, yanzu ba zafi bane wannan yazo, sabida ruwa sai ka tsana ɗanka, kana ga faɗa mishi abin da bai kamata ba, sabida ba mu da shi. Makwabcinka saboda ruwa sai ku yi wulakanci kai da shi, saboda ba mu da shi. Yanzu zafi ne ya zo, sai ni nan da hannuna ban san adadin so nawa ba in biya mai moto kuɗin da sun kai kuɗin jika 2 a nan da shekara 1 da ta wuce baya. Dan Muhammadu manzan Allah, kuɗin mashin ɗin shi ne, ban da kuɗin ruwa, ya je wani gari ya ɗauko ruwa ya kamun ɗaki a jarakuna ya ajiye mini. Na rantsi da kalmar la ilaha illallah, in ba Allah tona mana asiri. Haka nake yi, kuma ko gobe haka ne. To darajar wannan gwamnati mai alfarma, kowa da yake neman sauƙi yana samu, mu ma za mu nema kuma za mu samu. Ni ce macen kuma ni ce namiji, alƙawali na ɗauka kuma sai na cika sa. A wannan mulkin na Baba Abdulrahman Tchiani, zan nemi manya in rinka kwatanta musu in mun samu sauƙi. Ni in ba mu samu sauƙi ba, ko zan dawo daga ni sai wannan, wallahi tallahi, duk inda babbe yake, tun daga jihar Maradi abin da ya kai hayya mai, sai na yi sai an neman mana ruwa, likita a jihar mu. Tsakanina da Allah, yadda kowa yake, mu ma 'yan Nijar ne, kuma duk abin da ya kamata muna yi.
Na gwamnati, duk abin da ya kamata aka ce a zo a yi mana yi. Duk in zaɓe ne ya zo, wannan ya ce mu zaɓe shi ya kawo mana ruwa, wannan ya ce ya mana likita, har yau ba mu samu ko ɗaya ba. Alhamdulillah, muna da tsaro a jihar mu, ba mu da matsalar wani kidnappers ko wani meye. Muna da matsalar mu kawai babba, rashin ruwa. Ba mu da ruwan da za mu sha. Babban gari ne, kar ka so ka ga sai ka ɓata lokaci kamun ka zagaye shi, amma ruwan sha wallahi babu shi. Ba mu da ruwan da za mu sha, ba mu da asibiti, sai dai mu mutu. In an tashi tafiya baka da, in an tashi tafiya likita baka da abin hawa, ka shiga uku. Kamun ka je ma ɗanka ko matarka sun mutu. Ita wuta wannan ma ta yi daɗi ci, in ba mu same ta ba ma, in mun samu wannan abin bi, alhamdulillah. Wanga bawan Allah, taimakon da kuke yi a dalilin shi na sa sunanka har na kafe hotonka. Ina so taimakon da kake yi, dan Allah ka neme ni mu ga ta ina ne za a bi a cikin wannan al'amarin. Ka kalli girman Allah, ka kalli girman Annabi. Kana faɗa ana kallon ka a cikin social media, manya suna kallon ka, yara suna kallon ka. Ka neman mana sauƙi dan darajar Annabi Muhammadu. Ka neman mana hanyar da za a bi, zan bi ka hanyar da za a bi mu samu a karɓi a saurari kalaman da suke bakina, a gani a tabbatar da haka ne. Dan Allah a taimaka mana. Bakin abin da zan faɗa muku kenan, sai na gaba in na ƙara yi. Ni dai ina so wanga ban Allah ya ji abin da na faɗa, kuma ya kalli abin da na faɗi, kuma ya saurare ni ko ya neme ni, ko kuma abin da na faɗa ya amfani a cikin zuciyarsa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.